Wallahi da ma baka zo ba, da ni har gida zan je in same ka. Ai baka sani ba. Kaga dai still akan shawaran da ka bani? Idan kaga yanda nake bibiyar Zubi, abin zai dore ma kai. Duk hanyoyin da ta bi su nake bi yanzu, duk abubuwan da ka gaya min nan su nake bi. In ta shiga nan ta faɗa nan, in bi ta nan, in bi ta nan, in faɗa nan. Amma ni har yanzu na kasa kama ta da wata hujja ƙwaya ɗaya. Yanzu jiya ta fita, na ringa binta, ta shiga nan ta bi nan, a hankali ina binta, a hankali ina binta, ƙoƙari na in ga wai shin ina za ta faɗa, kuma sai na bata tazara kamar ta akalla ƙasar zai kai kamar kusan rabin kilomita 1, amma ina hangota saboda na san irin kalar kayan ta saka. A hankali nake ta binta, ka gane? To amma ni illar har yanzu na kasa kama ta da wani hujja ƙwaya ɗaya ƙarƙarfa wanda zai tabbatar min da cewa Zubi tana aikatar da wasu abubuwa wanda bai dace ba, wanda zai zama min evidence.
Anas, Zubi ta wuce duk yadda kake tsato. Zubi intelligent ce.
Allah.
Allah wallahi, sai ka yi da gaske za ka iya kama Zubi da hankali. To wai ma ni abin da nake so in tambaye ka.
Eh.
Da ka bi ta ɗin, wai ina kaga ta shiga?
Yawwa, da na bi ta ta tafi, kwatsam sai na ɗan tsaya akan wani loko, ina kallanta sai ta faɗa gidan wani malam mai carbi nan wajen gangare. Gidan wani malam mai carbi.
Naji.
Da na tashi sai na tsaya a baya, sai na zurfafa bincike na akan gidan. Shin me ma ake a gidan? Na san dai gidan gidan malami ne, amma me ake yi? Sai aka tabbatar min da cewa matar gidan ce take koyar da matan aure karatu. Don haka sai na zama relax, sai na ci baran gari in tabbatar da haka. To har bayan awa 1 zuwa 2, 3, sannan sai ta fito. Sai suka fara fitowa, suka fara fitowa. To sai na sauri ni kuma sai na ɓace, Sai na bar wajen.
Sai ka bar gurin. To abin da nake so da kai, ni ma na san wannan gidan tabbas gidan malami ne, kuma matarsa tana koyar da matan aure, amma ba ka tunanin cewa ta fahimci kana biye da ita shi yasa kawai ta shiga wannan gidan domin ta bagarar da kai?
Biri fa zai iya yin kama da mutum, saboda ni abin ya ɗore min kai. Dan bayan ta dawo gida ina tare da ita, na anshi jakarta na zazzage gaba ki ɗaya, babu abin da yake ciki daga kayan man shafawa sai jan baki sai mai sai hoda sai ɗan turare sai irin shawa ɗin nan, ka gane, sai ₦200. Ban ga ahalari ƙwaya ɗaya ko wani littafi zai tabbatar mu da cewa makaranta ta je ba.
Zubi intelligent mace ce, tana da basira. Ni abin da yasa ba na son dinga gama wasu maganganun, saboda magana ce ta aure, shi aure an fi so ka gyara shi.
No, gaskiya ai kake gaya mun abokina, ai ba laifi ba ne, ai gaskiya ce. Ai gaskiya ce, ni bana against ɗinka. Gaskiya kake gaya mun.
To saboda haka dai sai ka san abin da za ka yi a kai. Allah dai ya tabbatar da abin da ya faru.
Ba za mu fasa bi ba zan fasa bibiye ta ba. Idan kere na yau, zabo na yau, wata ran za a haɗe kaf.
Dole.
Kuma ramin ƙarya Ƙwararre ne.
ƙwararre. Gaskiya ne.
Dole wata ran sai ka kama mutum.
To Allah ya zaba abin da ya faru.
Ba matsala, abokina.
Ni zan wuce.
Sai na shigo.
Eh, sai ka shigo.
Ma laifi ne? Karatu ne ake yin shi na awa ɗaya jal, shine kuma abin magana a kai? Ya aka yi maka?
Na ga kin canja waya. Kuma ɗaki na ga kin canja su zannuwan gado, kin yi abubuwa da yawa. A ina kika samu kuɗi?
Kai sweetheart. Akwai ka da bin ƙididdiga da tuhuma. Kuɗin adashi na ɗauka, shi yasa ka ga na yi canjin waya da kuma na siya zannuwan gado.
Adashi?
Eh.
To ina kike samun kuɗin da kike zuba adashi?
Kai. Cikin kuɗin cefanen nan da kake bani, shi nake ɗan ragewa. Ka san zubin wata-wata ne shi yasa.
Kai. Ni dai ina da ja. Kuɗin cefanen kwata-kwata nawa yake da zaki ce zaki zuban adashi da shi?
Sweetheart ɗin banda abunka. Ai mu mata akwai dabara. Akwai tattali. Kuma gashi ina mana cefane enough, amma a haka nake ragewa na haɗa kuma sannan sai na aika gidan adashi. Kai sweetheart, ko dai zargi na kake, idan zargi na kake ka fita fili ka gaya min gaskiya. Menene a ranka?
A'a, ni ba na zargin ki. Ai ba kyau mutum ya dinga zargin matarsa. Ba zargin ki nake ba, abin ne da ya bani mamaki.
Ni kuma ni ba na son irin wannan tambayan. Ehe, ba kyau wallahi ko addinin musulunci. Ai Allah na.
Umaira?
Na'am.
Wai kin san mazan yanzu da shegen ƙwaƙwafi suke? Wai har ya fara sawa ana bin jakata ana dubawa, yana sawa ana bi na duk inda zan je?
Ke kin san kuwa abu matsalar tamun gaya miki anko ne? Kin ga abin da Mustapha yake, kin ga binciken da Mustapha yake mun? Idan na samu kuɗi, a ina na samu? Idan na canza abu, a ina na samu kuɗi na siya?
To ai kuwa sun gamu da matan zamani, domin karen bana shi ke maganin zoman bana. Kuma duk sa idansu da baƙin cikinsu, wallahi ba za su taɓa kama mu da wannan laifin ba. Ki sani fa, ba su fi mu iya taku ba da ƙulla tubu.
A'a Zubi. Kin ga duk mutumin da yake da gaskiya, to wallahi wata rana Allah zai ba shi nasara a kanka, asirinka zai tono. Ni fa in gaya miki gwara ma mu tuba wallahi tun wuri mu daina wa'annan abubuwa.
Haba Humaira, har yaushe kika fara harkan nan? Me kika samu a cikinta? To bari ki ji in gaya miki. Ko ni nan da na mallaki gidaje uku, ban fara tunanin na aji harkan nan ba. So nake na tara kuɗaɗe masu nauyin gaske, wanda nan gaba ko aure na ne ya mutu, zan iya fara international business.
Oh! Allahu akbar. Dan adam da shegin buri yake. Ke yanzu har kin fara tunanin zaki international business? Eh? To bari ki jin gaya miki Zubi, ni wallahi tallahi in gaya miki ni kwanan nan zan aje mukamai na in tuba, dan wallahi dan adam bai san lokacin da zai mutu ba. Yanzu in muka mutu a cikin wannan harkan, ina kike tunanin za mu je? Ai gwara mu tuba tun wuri, tun kafin lokaci ya ƙure mana.
Ashe duk hure miki kunnen da ne na banza ne ban sani ba? Anya ko Mustapha bai fara ɗura miki rubutu kina sha ba?
A'a, ni babu wani rubutun da yake bani. Ni kawai zuciyata dan shi ne da ita. Ke kuwa taki ta riga ta bushe ƙaƙau.
Sai ki fara da ganin bugun Abuja da daloli tukunna.
Ai wallahi tallahi ko bugun Amerika zan gani.
Kin san me? Ni wallahi wannan game ɗin nan man gaya miki, idan na buga ta ƙarshen game ɗina kenan. Na riga na samu kuɗi na kuma na tuba.
Haka dai kika ce, ai su kuɗi daga sanda ka fara samun su sannan suke ma zaƙi a jiki. Kawai dai ki je, sai mun haɗu, ni dai ina jiran ki, baki da matsala insha Allah.
To shikenan, sai na kira ki a waya.
Yau.
Assalamu alaikum. Wai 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 wai. Assalamu alaikum. Ya haƙuri, wallahi na san na daɗe.
Ke?
Na'am.
Wace ƙauye ce ta zo ta ɗauke ki kwafta da ke daga cikin gidan nan?
Wallahi Amina ce fa, 'yar makwabta. Ta raka ni gidan mai adashin jin karɓa kuɗi na. Wallahi da muka je mabata nan, sai da na yi ta zama na yi ta zama bata zo ba. Da ta zo mata ce min wai ai kuɗin ba a gama haɗa shi ba, wai sai jibi ko gata. To, sweetheart, har ka shirya?
Na shirya. Amma dai ina fata dai ba za ki fita ba ko?
A'a, ba inda zani. Kai ma ina fatan ba za ka daɗe ba ko? Za ka dawo gida.
A ba zan daɗe ba, ba zan wuce magariba zuwa sallar isha ba.
To Allah ya yarda. Da Allah in za ka taho, ka taho min da kuturwa ta kan titi. Yau wallahi kwaɗayi nake ji, ina so in yi brush.
Ke ko? Na fuskanci fa tun lokacin da kika fara yin adashin nan fa kin koyi kwaɗayi. To yanzu dai ni dai kin ga ban da kuɗi tun da wata ya nisa.
To shikenan, ba damuwa.
Sai na dawo dai.
To Allah ya kiyaye hanya. A dawo lafiya. Ce maka ka yi ni ka ajiye ni mai gadi ne a cikin gidan? Ai kana tafiya. Ina banka da gas. Wallahi ba ni da kuɗin kaza. To ni na fi ƙarfin kaza guda ɗaya.
Zauna kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. Bara in nuna miki abin da aka tura min account ɗina.
Kada mu gani. Wannan kuma waye ya baki wannan kuɗin, Zubi?
Wannan Ra'is ɗin ne.
Eh.
Don wannan ma kaɗan ne daga ciki.
To.
Idan aka haɗu zai cika min sauran. Shi ne ai nake ta cewa zan haɗa ki da abokinsa. Kuma na san idan na haɗa ki da abokin shi ma, shi har mota ma zai iya siya miki.
Rufa niki saya ne. Ai in gaya miki, sai da a yi min asirrance a tura min ta account. Mustapha ya gani da kuɗin nan ba sai ya kashe ni ba mursa lahira. Kin san dai adashin nan da nake masa ƙarya, kin san adashi da ba za a bani 500,000 ba ko kuma fiye da haka.
Ato, shawara dai tare ya gani shiga rijiya. Idan kin ga zaki iya wannan harka, sai mu waya da ke zuwa jibi.
Gaskiya ina son buga harkar nan, amma fa kar in ce in buga bom ya tashi da ni.
Ki da Allah gafara can. Dan baki taɓa yin harkar ba ne kike ta faɗuwar gaba. Amma da kin yi sau ɗaya, na san zaki so ki ƙara.
To. 500,000.
Ni dai zan wuce. Sai na ji ki jibi.
Ba ki zaki ci abinci ba? Akwai da yake isa wuri je ki kawo.
Kartu wannan abin kar ya kubce mu.
500,000. 500,000.
A'a. Ƙawata, ni sauri nake yi. Zan je gadin saboda Ra'is yana can yana jira na.
To yanzu da Allah tsaya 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 ki bani bayani. Ya zancen sabon alhaji na, ya kuka yi da shi?
Ƙwarai kuwa, mun yi magana da shi, ya ce min zai tura miki miliyan 3 ta cikin akawunt ɗinki, amma fa kwana za a yi.
Ga wata miliyan 3. Kai! Ai an gama tawa. An gaya miki gobe da safe garan nan nawa yana fita. In gaya miki zan kira ki a waya. Sai mu haɗu inda muka saba haɗuwa. Tab, kwana mai sauƙi. Miliyan 3 wasa ne.
Ya tabbata ruwa baya tsami banza. Dan na ji abin da kuka faɗa. Ke Zubi, Allah ya tsine miki albarka. Ubangiji Allah ya tarwatsa ki ya tona miki asirinki. Ke kuma da yake cewa da ni gara ne ni, na yadda tabbas ni gara ne saboda na zauna da karuwa a cikin gidana ban sani ba. Zuwa zaki yanzu ki haɗa kayanki ki tafi guest house ɗin alhajin, ba sai gari ya waye ba. Amma ki sani cewa daga yau zamana ni da ke a cikin gidan nan ya kare, na sake ki sake. Kuma ki sani sai mun yi shari'a da ke a gaban alkali, sai mun yi shari'a da ke. Ke kuma ina zaman zamana a cikin gidana da matata lafiya, kika zo kika tarwatsa min farin ciki da ni da iyalina a cikin gidan nan. To wallahi barki jin ga miki, ke ma ban ga amfanin ki ba gaba ɗayan ki a turan. Ke ma yanzu abin da nake so da ke, ki je ki tarkata kayan ki ki fita ki bar min gidan nan. Na saki ki, na saki ki, tashi. Tashi, tashi ki bar min gidan.
Wai me faru ne?
Wallahi in gaya maka, gidan Humaira na je na zauna ina haɗa mata babban runs da wani babban alhaji. Kawai mutumin nan ya zo ya dinga lodata, banda na ƙwace da ƙyar, wallahi da na san sai ya ji min ciwo. Shine da hankali na ya tashi wallahi. Au, dariya ma kake mun?
To ke in banda abinki, sai me? Sai me dan ya zo ya kama ku? Karkari bai sake ta. Kuma matan nan ma fa in ya sake ta wajen mu za ta dawo, kuma in ta da nan gun ba wai wani abin za a yi ba, dorawa fa za a yi da kafa inda aka tsaya fa.
Ra'is kenan, wato babu alaman nadama ma a tare da mu. Ni fa abin nan gaskiya ya fara bani tsoro. Ya kamata mu ritaya a cikin al'amuran nan fa.
Ke da Allah kake ne muke kake da Allah me ya kan?
Ai ba yanda zai hankali ki. Ba yanda zai hankali ki kwanta zauna. Ba yanda zai hankali ki kwanta. Na tabbata ya tabbata. Ya tabbata. Ya tabbata. Me zaki ce? Ba abin da zaki ce mun, munafuka, annamimiya, algunguma, maci amana. Allah ya yato na asirinki, Allah ya kama ki. Kin zaci duk abin da kike yi ban sani ba? To dama ina ɓoyewa saboda wasu dalilai. Abokina gashi duk ba abin da baya gaya min. Na ƙi yadda, yau gashi Allah ya tabbatar da gaskiyar al'amari. Dama na ce duk daren dadewa, duk nisan jifa, wata ran sai ya faɗo ƙasa. Yau gashi Allah ya tona asirinki, asirinki ya bayyana. Maci amana, mai yaudariya. Duk kyautata da na miki, na baki ci, na baki sutura, na baki wajen kwana mai kyau, na kyautata miki, amma duk baki ga wannan ba sai kin zo kin ha'ince ni, kin cuce ni. Allah ya isa tsakanina da ki, kuma wallahi ban taɓa zaton Zubi ke zaki min haka ba. Me Allah ya hane ni da shi wanda ban miki ba? Ko kuma a'a ne mummuna ne, ko ban da ƙarfin da zan miki wani abu na rayuwa? A'a, bariki kika sa a gaban ki, to shikenan. Abin da kika yi in daidai ne Allah na ganin ki, in kuma ba daidai ba ne ke da Allah zaki gani. Ki sani wannan rayuwar da kika ɗauko, dama na gaya miki ba za ta zama alheri ba. Duk rantsi wata rana zaki gane kuranki, zaki zo hannu. To yau gashi ta tabbata, duk gurin da kike kin zo kin zauna da wani katon banza, katon wofi wanda ba mijinki ba, yana busa miki sigari. Wannan ba abun kunya ba ne, wannan wulakanci ne. Ki wulaƙanta ni, ki wulaƙanta zuri'ata da rayuwata. To alhamdulillah, daga yau ki sani, daga yau ni a matsayina na wanda nake auren ki na sake ki.
Ka sake ni?
Na sake ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na sake ki. Ni ba ni kika cuta ba, kanki kika cuta. Kuma ki sani daga nan ba za ki koma gidana ba. Wallahi station za mu kuce da ke. Hukunci hukuma ita san hukunci za ta ɗauka kanki. Wannan abokina ne. Ranka da ya kamata ka gabatar da kanka a gaban a wajen su dan ya san waye kai.
Sunana Inspector Sadiq.
Yawwa. Saboda haka ke na sake ki, kai kuma a matsayinka na mayaudari, maha'inci, wanda Allah Ubangiji ya baka kamala da girma, wanda zaka iya zuwa ka nemi naka na kanka, ka auri matar da ka ga dama, ka zauna ta a gidanta, baka yi haka ba, ka zo kana bibiyan matan wasu. To yau ka sani ni ba zan haƙura ba sai hukunci ya tabbata tsakanina da kai. Idan ni ne mai
Wannan aikinmu ne, kwantar da hankalinka. A matsayinmu na hukuma dole ne yanzu in kama kan tafi da kai.
Gaskiya ne.
Kai ka aje in rubuta statement a kanka, daga nan a kai ka kotu, hukunci da ya kama a kanka a yanke maka.
Ai ranka daɗe, wannan ba zama za a yi ba. Kamata.